Ina ce hanyar mota ta ina take? Gindin bishiyar can kaga. Wannan anan zai ajiye shi. Okay. Karyo ya ta karyo.
Kai kai.
La ilaha illallah Muhammadan Maulana. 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 La ilaha illallah.
Kai,
Muhammadun Maulana. Allah, a zikiri zikiri. La ilaha Muhammadun Maulana.
وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
La ƙara lafiya. La maimaita Madina. Allah ya ji kan yaya. Ka wasu alaika.
Ƙara lafiya, ai haƙuri.
La ƙara lafiya. La maimaita Madina. Allah ya ji kan yaya. Ka wasu alaika.
Ai ta kusa zai.
Allah ya ji kan yaya.
Kawo abin na wajen ciyaman dan kada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna wa manyan shehunanmu, manyan maluma barka da halartar wannan taro. Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ƙara wa shehu lafiya, Allah ya ƙara shehunan mu lafiya. Yanzu abin da za a fara a wannan wuri, za mu ba manyan malumanmu na nan gida su buɗe mana taro da addu'a, sai a durfafa abin da isa aka tara jama'a. Jama'a, alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a, wannan gari mai albarka, manyanmu da iyayenmu da 'yan uwa baki ɗaya, mazanmu da matanmu, muna shehi marhaban da tawagar salalai da zuwa wannan guri mai albarka, wannan gari mai albarka, wannan masallaci mai albarka. Yanzu za a miƙa wa limamin wannan guri, limamin wannan gari, za a miƙa masa abin addu'a, shine a sai Malam Saraji. Bismillah.
Assalamu alaikum jama'a, Allah saka da alheri. Ubangiji Allah ƙara mana albarka, Allah ƙara mana fatahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Alhamdulillah, liman Malam Sirajo, babban wannan masallaci, liman masallaci ya gabatar da addu'a. Ina mai gabatarwa, ku zo ku ci gaba da abubuwa. Bismillah. Wasu za mu
Allah ƙara lafiya. Allah ji ƙan yaya. Mai ka wasu a duka.
Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu. Ko ba a sabon garin Alaza muke ba ne. Ina masoyin Annabi Muhammadu? To alhamdulillah, muna tajdidin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya rayuwar mu cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya azurta mu da wannan shehi tafiyayye, ƙararre, fana'ayye a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan gari sai dai a yi tajaddidi. Dama wannan garin garin shehu ne. Shehu yakan shigo shi a kowane irin yanayi, kowane irin ƙarni, kuma shehu yakan shigo wannan gari don ya ƙara motsa zukatanmu cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ce ta sa ma da mu da wannan gari da faɗin duniya gaba ɗaya masoya suke masa take da Shehul Ashiya'u Muhallin Nazari Muhammad Rasulullahi, wato Sheikhna Wasilatuna ila Rabbi Alhaji Malam Ubala Yahaya Adakawa radiyallahu ta'ala anhu, wato hasken Kano kuma hasken Bacirawa, hasken Adakawa, hasken wannan gari namu garin Kiru, hasken kuma wannan gari, garin sabon garin Alhazawa ƙwarai da gaske, wanda muna ƙara a roƙon Allah, Allah ya ƙara wa shehu lafiya, Allah ya ƙara jaddada sutura. Maulati Sayyidatuna Yaya mahaifiyarsa, Allah ya jaddada mata rahama. Maulana Shehu Yahaya mahaifinsa, Allah ya jaddada masa rahama. Shehu kuma Allah ya ja mana kwanansa, ya ƙara masa lafiya da nutsuwa da sutura saboda shugaban lafiyayyu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda su wannan kwamiti na wannan maulidi ya faɗa, ya ce to yau fa daman an yi gayyata ta nesa da ta kusa, to insha Allah yau shi zai barje abin da ba a samu lokaci ba a baya, ma'ana zai shiga duk ta inda ya so ya faɗa annabi. Daman kuma kogi ne mara gaba, duk ta inda aka so to annabin ya yi lamuni a faɗa. To insha Allah yau shehi zai loko da saƙo zai kukkurɗa, saboda haka yan uwa sai a samu nutsuwa. Allah ya kara wa shehu lafiya. Maulana Sayyidina Yaya, Allah ya jaddada mata rahama. Maulana Shehu Yahaya, Allah ya jaddada masa rahama.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa ba'adu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan gari mai albarka saboda munasaba ta ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan matasa Allah ya saka musu da alkhairi, iyayensu Allah ya saka musu da alkhairi. Dama haka ake so idan matasa sun shirya abu a ga manyan garin a zaune a waje, to alhamdulillahi alamar su matasan suna biyayya ga wannan shugabanni nasu, su kuma shugaban nan suna haƙuri da wannan ainihin matasa nasu. Tun daga Malam Halifa, ga imam, ga imam, limamai har guda biyu, haga alhamdulillahi. Sannan ga sauran alaramomi duk sun zo wajen nan sun zauna, kuma dama haka ake buƙata. Allah ya sa a dace, Allah ya sa a dace. To kamar inda aka sani, shi a koda yaushe a cikin ƙaunar dama manzan Allah yake, sai dai kawai fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Dama kullun a san annaba ake, sai dai a yi ta maimaitawa, a yi ta maimaitawa, ba don komai ba haka Allah ya ce da manzan Allah, ka gaya wa sahabbai, tunatar da su abin da suka sani, ƙara gaya musu. Yawan tunatarwar sai ta amfanar da masu imani. In kana aiki ɗaya sai ka aiki biyu, in kana biyu sai kai huɗu, tafi in bi ka haka za a yi ta yi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar inda aka sani, da mukan yi maganganu akan maulidi cewa akwai littattafai da aka buga, wasu ma suna ganin maulidin da ake kamar kuskure ake yi. Wai hujja shine annabi bai taɓa tara mutane haka ya ce ku zo zan yi maulidin haihuwata ba. Wai ai ita in sunna ce to a ga ya ɗabbaƙa ya a kan kansa ma. To idan ko abin da sai annabi ya yi ne za a yi, to da yanzu ba addini. Dan duk abin da muke yanzu annabi duk bai shi ba, kuma duk muna kansa. Da sai a ce duk a wargaje gaba ɗaya a koma asalin yanda annabi yake yi. Da duk nan ba mai sa dogon wando ma. To bai taɓa sawa ba.
Kaga sai a ce kowa i cire, in dai abin da annabi yayi ne ko ya ce a yi shine sunna. A'a, abin da ake so kawai ga masoyin manzan Allah i fahimcewar ba annabin ma kai ma an baka damar mulkin wasu abubuwa. Wa ma atakumur rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Cewar annabi bai ba ba hujja ba ne, tunda ba hujja da ta ce kuma ya ce kar a yi, ko akwai? Kaga babu. Shi sa idan ka ce sai annabi ya abu za a zo a yi, to ai da abu to me za a yi ma? Duk masallatan ba za mu shiga ciki mai sallah ba. Ai duk ga malamai. Manzo Allah an zo za a safa jira a masallaci, ce a'a, kar a sa masa siminti a masallaci, kar a sa. Inda duk kai sujjada ran alkiyama sai ƙasa gunta ba da shaida kai. Yanzu haka muke a masallatan mu. Hadisin duk suna nan, kowa ya san shi. Wannan hadisin ba boyayye ba ne. Amma gashi ake a shafe shi, a kawo tile ko a sa, a ka carpet a sa. To amma mun san kyautatawa ne. Wannan ma izo ya sa wannan a masallacin, Allah zai ba shi lada adadin zaman wannan abun a masallaci. Ka gani? Saboda haka an ka ce irin wa'annan abubuwan za ka bi da yawa, ai suna da yawa. To yanzu sai muka gano ma na taɓa faɗa, addinin Allah kaf in ba Annabi Muhammadu rushashe ne, kuma ba zai yi ba, kuma ba za ka taɓa bauta Allah ba annabi wata karɓu ba zai yi ba. Ba ita ibadar sallah ne ko azumi, zakka ce ko haji ne, bin iyaye ne, haƙƙin makotaka ne, karatun ƙur'ani ne, ba abin da za ka yi sai annabi ya sa hannu abin zai yi. In bai sa hannu ba abin ba zai yi ba. Ka ji matsayin manzo Allah ma kai kake ta maulidi a tare kawai a faɗi darajarsa da albarkar da Allah ya ba shi ne kuskure. To mu ba ta wannan ma ake ba. Yanzu an gano ibada Allah sai da annabi za ta yi, in ba shi ba ibada. Jibrilu alaihi salatu wassalam, na taɓa faɗa a cikin littafin nan Nurul Anwar fi haqiqati Muhammadur Rasulullahi, sifili uku ne littafin, ka ɗauki sifili na biyu na tsakiya, zancen Jibrilu da manzan Allah da ya sauka a duniya ya gabas itin kare da ƙarshen gabashi. Jibrilu ya dawo ya ce wallahi Allah ne ya tura ni in gabas, na yi gabas na da, amma ban ga wani abu dan an raba ka gida 100 zai ɗauki ɗaya a cikin martabar da Allah ya baka ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce in yamma na yamma, na ƙure yamma sai ruwa na tarar da hayaƙi shine ƙarshen duniya. Ice ban ga wani abu da Allah ya ƙirƙira in an kasa ka 100 ɗau gida ɗaya a cikin martabar da Allah ya baka ba. Haka ya kudu, haka ya arewa, haka i kewaye tsakiyar duniya. Sannan Jibril ije Ka'aba, i kalle ta, i sama, sai Allah ya ce in ka kara annabi da Ka'aba sai ta zama kamar babu da shi. Ka'abar shi annabi fifikon da ya mata kamar babu da akwai. Kaji. Sannan haka Baitul Maqdis. Sannan Allah ya ce Jibrilu hau sama ta ɗaya, i kewaye sama ta ɗaya ta ninka duniya sau 5, mala'iku ne dan kam. Allah ce ga duk mala'ikun nan kaf in na raba su gida 100 ba su ɗauki martaban manzan Allah guda ɗaya a gona ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya fi mala'ikun saman kuma ya fi saman. Shiga sama ta biyu, Jibrilu ya shiga sama ta biyu, i kewaye gabas, yamma, kudu, arewa. Allah subhanahu wa ta ce Jibrilu me ka gani? Ce na ga fadoji, na ga malakutanka, na ga mala'iku masu ibada. Sai ce da za su ibada a wannan lokacin da na bar su har in tashi alkiyama ta, sallar annabi raka'a biyu ta fita su gabaki ɗaya. Raka'a biyu ta annabi Muhammadu. Don Allah shi ya fi so da su mala'ikun, ya fi son ibadarsa ta mala'ikun. Allah ya ce Jibrilu ban kirkire su ba sai dan ajalinsa, sai dan shi manzan Allah kenan. Je ka sama ta uku, i shiga sama ta uku, ya ga fadojin da Allah ya ajiye, ya ga mala'iku da kayan abubuwa na Allah. Allah ce Jibril mai ka gani? Ce na ga mala'ikunka wanda suke tsaye haka kawai a gabanka. Tsayuwa aka ba su. Ka san duk mala'iku ba sa irin sallar da muke wannan, a'a. Wani a tsaye ke tak, wani a ruku'i, wani a sujada, wani a zaman tahiyya. Haka Allah ya ce su kawai shine ibadarsu.
Kai ko Allah ya sa ma notuna a jikinka duk ya daddaure, ya daddaure, ya daddaure inda zaka sunkuya ka miƙe ka lankwashe su ko a sandare suke haka mala'iku. Kai ko sai aka yi ma notuna na bauta Allah. Kowane jikinka gaɓoɓin na Allah ya sa ma ya daddaure, ya daddaure inda zaka sunkuya ka gaida ubangijin da ya jayara ma wannan gaɓoɓin. Allah ya ce Jibril, a wannan sama ta uku gaba ɗaya kaf ban ƙirƙiri wani abu wannan ya kai kwatankwacin habibi Rasulullahi ba. Je ka sama ta huɗu, yawo sama ta huɗu, ga mala'iku gabar, yamma, kudu, arewa, sama da ƙasa, da irin ibadar da suke da wasu shashin annabawa.
Sallallahu alaihi
Tsarki ya tabbata ga Allah. Wayannan mala'ikun sun fi na ƙasa gaba ɗaya, ma'ana sun fi na sama ta uku, ta biyu, ta ɗaya. Sai Allah ya ce to haɗa su daga ta hudun zuwa ta ɗayan, in ka tattara su ga baki ɗaya, na fi so in ga fiskar Annabi Muhammadu fiye da wayannan mala'ikun na Fiskar manzon Allah kawai fiye da wayancan mala'ikun.
Sallallahu alaihi wasallam. Zan Allah.
Shi sa ka ji na ce maka shi annabi ba za ka taɓa saninsa ba, ba wannan isan annabi. Dama ya ce la ta'rif haqiqati illallah. Ya ce wallahi ba wannan ya san haƙiƙan wane ne sai Allah da ya kirkire ni. Shi sa aka ce ya gaji da mala'iku, ya gaji da annabawa, bare azas sauran mutu ai mu tarkace ne.
Fara hula.
Ya gaji da mala'iku, ka ku ya gaji da annaba, ai magana ta ƙare. Shi sa ba za ka taɓa ji ko sallah kake yanzu kana sallah sai ka ce Annabi Musa, za ka kula kai masalati? Annabi Ibrahim za ka yi masalati? Da an ce Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ko sallah kake sai aka ce tsaya, in a tsaye kake daina sallah dan tsaya, yi masalati. Ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Sallallahu alaihi
Za a baka lada 30, a share ma zunubi 30, a ɗaukaka darajar ka 30, a dama da lada irin wannan salatin, kuma ladan salatin ya fi ladan sallar da kai wa Allah. In banda annabawa aka yi wannan?
Babu.
Babu shi. To wannan ta sa Allah ya ce Jibrilu je ka sama ta biyar. I shiga sama ta biyar, iga mala'iku da karu ne na Allah iri-iri, ya ga irin ibadar da suke. Allah ya ce Jibrilu, me ka gani? Ce tsarki ya taba daga Allah, iliminka ya riga ni sani, kai ka ajiye su, mala'iku ne ba ji ba gani, ibadar ka suke yi. Me Allah ya ce da Jibrilu? Ce ya Jibrilu, wayannan mala'ikun gaba ɗaya da suke wannan ibada, ai ban fara musu da ibadar akan kansu yi ba, sai da na ƙirƙiri wanda ya fara bauta mun tun ba goshi ba ruku'in ba kugun da za a sunkuya gabana, shine Annabi Muhammad. Qur'ani ma haka ya ce, qul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina. Haka Qur'ani ya ce. Wani zo yana ce ai annabi yaushe ya fara ibada? Allah ya ce a'a, Jibril je ka gaya musu, idan ina da ɗashi annabi zai san shi, shi ya fara bauta mun tun ba goshin da za a yi sujada. Kuma gashi ayar Qur'ani ce, masu magana suka shiru. Allah ya ce ka gaya musu, in ji sarki Ar-Rahman, in Allah ina da ɗa ba wanda isan ɗan da sai annabi da yana da shi. Dan kai ka fara sani na, ka fara bauta mun tun ba bauta, kai ka fara bauta mun. Awwalul abidina, ba haka Qur'ani ce ba? Farkon masu ibada kai ne. Shi yasa kullum nake cewa manzo Allah ka tafi da shi a shari'a da tauhidi. In ba ka da tauhidi to ka kai magana kan manzon Allah. In kai magana kan manzon ba ka da tauhidi to sai ka zo kai ridda ma baka san kai ridda ba. To ai za ka ɗau annabi kamar kowa ne. Shi ko ba haka manzon Allah yake ba. Shi daban Allah ya kirkiri irinsa a fadar la ilaha illallah, kuma aka ba shi kujera shi kadai ta dindindin a wannan fada ta la ilaha. Duk abin da yayi Allah zai ce ni na yi. Shi kaɗai aka yi wannan damas, aka ba shi dama a sama, aka ba shi dama a ƙasa. Kuma dama annabi ba sai ka je ran alkiyama. Duk wannan faɗa ake sai an je alkiyama za ka san Annabi Muhammadu Annabi Muhammadu ne. Amma za a faɗa kawai ake, sai ka je gun aikin ka ga inda bala'i da musifa take, ka ga mala'iku da annabawa wanda suke son gani kawai manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya fusata, kowa baya so. Allah ya ce ma annabuwa ne baya so. Da Allah ya ma magana a ranar ƙwarar Annabi Muhammad ya maka. Ka san manzo Allah ya ma ka tsira ka sha. In ko Allah ya ce kai zo to ka shiga uku. Ka ji shi sa Allah a nan duniya ya ce masa bil mu'minina ra'ufun rahim. Sunan waye? Sunan Allah ne. Sai bai manzan Allah. Ar-ra'ufu waye? Ba Allah ba ne? Ar-rahimu ba? Sai ya ce to kai ma ar-ra'ufu ar-rahimu. Ya ɗau sunansa ya bai Annabi Muhammad.
An bar da shi ba mai iya riƙe sunan Allah sai manzon Allah. Shi kaɗai Allah bai wannan dama ce da Allah ya bashi. Jibrilu hau sama ta shida, ya leƙa sama ta shida, iga dakarun mala'iku dama da hagu, sama da ƙasa, mala'iku ne dan kam suna bauta Allahu. Sarki ya tabbata ga Allah, na shiga na ga mala'iku dakaru sun fi ni girma. Kalli girman Jibrilu, daraja ifi su, amma girman jiki sun fi shi. Kaji Jibrilu ina da fiffike 600, 600 fiffikensa, kowane ɗaya ya ninka duniya bakwai. To kalli 600. Ina da kuma fiffike 6,000, kowane ɗaya ninka duniya 70. Amma ya ce na je na tadda mala'ikun sun ninka ni ba adadi. Ina sama ta shida. Ice duk wannan girman nasu Jibrilu, da zan tattara su gaba ɗayan ajiye su a gu ɗaya, in ɗauko sama ta ɗaya zuwa kansu in haɗe su gabaki ɗaya, Jibrilu na fi son in ji motsin Annabi Muhammadu fiye da wayannan mala'ikun da nauyin nasu da girman nasu. Jibrilu, ka taɓa gani na? Ce tsarki ya taɓa daga ban taɓa ganin ka ba. Ka taɓa ganin motsi irin na Allah? Ce ban taɓa gani ba. Ya ce to Annabi Muhammadu ka je ka tambaye, ya gani ya ji motsi na. Shi kuma Allah baya motsi haka, baya yi. Ba motsi ke irin na makaluki na ba, a'a na khaliki. Ba motsi irin na halitta. Duk motsin da ka taɓa gani a duniya to Allah ba irin wannan yake ba. Amma annabi ya ga motsin Allah, ya motsin yake, kuma ya ga Allah ya Allah yake, ya ga Allah a tinkin tsuran Allah gashi. Kaga magana ta ƙare. Kaga Jibril, kalli girmansa, wallahi bai taɓa ganin Allah ba. Kuma ka duba shine ɗan aiki. Duk annabin da Allah zai aiko, Jibril ne ma'aiki. Ba a taɓa saɓanin Allah ya turo wani mala'ika gun wani annabi da aike ba sai Jibrilu. Amma duk girman nan nasa a fada Allah bai taɓa ganin Allah ba. Allah ya rufe dan a bambanta shi da Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Allah ya ce Jibrilu hau sama ta bakwai. Ya je sama ta bakwai, ya ga annabawa, ya ga wasu irin bishiyoyi manya-manya, ya ga mala'iku iri-iri, ya ga wasu irin fadoji. Sarki ya tabbata ga Allah, na shiga sama ta bakwai, na ga mala'iku, na ga wata bishiya ban taɓa ganin irinta ba. Allah ce je ka ka gani me na sa a jikin ganyayyakin. Da ya je Jibrilu sai ga an sa tun daga kan Muhammadu, Ahmadu, Mahamudu, Ahidu, ita ganin su ice to ka kirge su. Jibrilu sai da ya kwana 9 yana kirgar ganyen bishiya ɗaya bai kare ba, sun fi dubu. Allah ya ce duk sunan Annabi Muhammadu ne a jiki. To ya za ka san manzo Allah kai kuwa? Kana nan duniya kana baki, kana kokowa da abubuwa. Allah wallahi ka san bakin mutum ya fi tsirfa, ai ya fi tsirfa. Shi sa shi Annabi Muhammad, shi sa na taɓa faɗa na ce kai baki da ka san asalin ka ma kuka za ka yi. Wallahi mu ɗin nan baƙaƙe Allah ya kiyaye dai. Wallahi ƙaunar Annabi Muhammadu ita kaɗai ce ta fito da baƙi, aka bambanta shi da wa'yancan. Asalin samun mu da Allah ai bai ƙirƙiri baƙin mutum ba, babu. Daga Balarabe sai Balarabe. Da ƙarshe aka fi da Yahudawa, aka fi da Nasara. Sannan Annabi Nuhu an yi ruwan dufana. Bayan ruwan dufana ya shige, ya je dutsen Judi, nan jirginsa ya isa. Dama Allah ya ce masa Nuhu to ga jirgi mun ba ka kera, za ka tsere da al'umma, ka roƙi mu hallakar da mutanenka. A hallaka ice Allah a hallakas. Wallahi Allah duk kafire ne. Kuma ya Ubangiji gaba ma ba wanda za a haifa daga kafiri sai fajiri. Ya ce shikenan muka baka jirgi. To ya za a tafiya a jirgin? Sai Allah ya ce akwai Qur'ani da na ajewa Habibi Rasulullahi, zan baka totur in baka burki a cikin Qur'anin. In kawo jirgin ka zauna, tafin ne, ka ce bismillahi marseha, kana danna zai fita a guje. Abin da za ka faɗa kenan. In ya fita a guje ba zai tsaya ba wannan jirgin, sai ka taka masa burki. Aka ɗauko aya ta Ƙur'ani ta littafin Annabi Muhammadu, aka ba shi aro aro, aka ba shi, aka ɗauka aka ba shi. Ya Ubangiji, waye mai wannan sunan? Ice Nuhu baka san shi ba? Yace eh.
Je ka ƙirjin jirgin ka ga me aka rubuta. Ije ƙirjin jirgin sai ya ga an sa sunan Annabi Muhammadu. Sai ce na ga an sa wani suna mai harafi guda huɗu, an sa mimun ha'un mimun dalin. Sai ce mai wannan sunan daga cikin suna na ya fita, dan shi na kirkire ka kuma saboda shi na aiko ka, da ba shi kai ma da ban halice ka ba. Shi ne mai wannan sunan da kake tambaya. In yanke magana a taƙaice, mala'ika Jibril alayhi salatu wassalam wannan ganyen bishiya kasa kirgawa yayi a duk wa'annan kwanaki. Allah ya ce to adadin ganyen adadin sunan Habibi Rasulullahi a jiki. An faɗa cikin Mawahibul Ludaniya sunan manzan Allah ƙwaya 500 suka kawo a ciki. Ƙwaya 500 kawai aka kawo a ciki. Amma ƙarshe wani ke cewa ai wani sunan ma ba nasa ba ne. To ai wa'annan sunan ma 500 ba ƙanana ba ne. Ƙanana ne. Sunan manzan Allah suna sama, suna fadar la ilaha illallah. Ice Jibril ya ce na'am. Ice da za a fara mun bauta tun daga Adam har zuwa ƙarshen masu bautata a duniya kaf su bauta mun. Jibrilu, yanda nake kallon numfashin Annabi Muhammadu bana kallon ibada saka, domin an bauta mun bana karuwa. Ni Allah duk duniya da mala'iku an zo gude an ta bauta mun ban ƙaru ba da sakan ba ta ƙara ni. Yanda nake Allahu haka nake Allahu kawai. Haka in duk duniya kaf ba mai imani kowa ya bujire mun, Allah ce ba na raguwa, taskata yanda take haka take. Kaji yanda Allah yake. Shi za ka yi tunanin kana wata ibada kana wata bauta da sauransu, a'a ba dan ka ƙara Allah ba ne. A kawai abin da ya ce wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi inna Allah la ghaniyun anil alamina. In kai ƙoƙari Allah ya ce kan kaiwa, ni mawadaci ne ga barin halitta gaba ɗaya, ba wani abun da bawa zai mai ƙarar da ni. Me Allah ya ce? Jibrilu tsallake sama ta bakwai, ina haura sama ta bakwai sai ga farfajiyar wasu mala'iku a Baitul Ma'mur. Ije igunsu ikewaya ikewaye tsaya. Tsarki ya tafi daga Allah, mala'iku da dakaru. Allah ya ce Jibril tun ba duniya na kirkire su, tun ba duniya wa'annan mala'iku suke, tun ba duniya suke min ibada a nan, har kuma tashin alkiyama za su kai suna wannan ibadar. Amma Jibrilu ibadarsu ba ta kai ibadar Habibi Rasulullahi ba. Yace tsarki ya tafi daga Allah. Yace sai da na ajiye shi akan hijabi yi min ibada ta shekara 70,000 tun ban kirkiri halitta halitta ba. Kaji matsayin manzo Allah. In ibada kake takama da ita, annabi shi kowa tsayawa gaban Allah ya bauta masa. A taƙaice ya je Sidratul Muntaha, ya je Alkursiyu, ya je duk fadojin nan, fada Izi, Samdaniya, ta Baƙa'i, duk iga masu kaf, duk inda ya je zai tadda fadoji. Sai Allah ya ce Annabi Muhammad ya fi wannan fadas. Aka je al'arshin Allah kat kenan. Jibril ya kalli al'arshi da girmanta da shi kansa Allah san da yake al'arshinsa. Sai ce tsarki ya tabbata daga Allah, al'arshi ce wannan. Sai ce gaskiya ne Jibrilu, ai yanda nake son Annabi Muhammadu wannan al'arshin ai ba na son ta, dan kan in fara da al'arshin shi na fara samarwa tukun tun ba al'arshin shi na fara kirkira ta hanyar sama na kirkiri al'arshin tawa. Ka ji matsayin Annabi Muhammadu. Kisa ana magana cewar kaza kaza kaza, a'a shi annabi iyaka ne, in an zo kansa intaha ne. In dai matsayi ne ka zo kan annabi ka gama kure kowane matsayi. To ƙarshe Allah ya ce da Jibril zan baka iliminsa, ma'ana zan baka ilimin wane ne annabi a fadata. Ice in aka tattaro duniya da abin da ke cikinta, ka naɗo saman nan har izuwa al'arshi na gaba ɗaya, ka tare su a ɗaya ga su da masu mun ibada, na rantse da zati na sai na fi kallon Habibi Rasulullah fiye da duk halitta da na halitta gaba ki ɗaya. A sakan ɗaya zan iya kawo da ita in wata irin ta sabuwa bil. Allah ya ke ga Jibrilu shi duk ba su na kirkire su, in na ce su kauce za su kauce, da na ce ku da za su dawo. Zan yi kuma irin wannan ya fi wa'annan ɗin. Amma Jibril a taskata ban yi kamar wannan ba, ko ba zan yi ba har abadan abada. Ka ji matsayin Annabi Muhammad. Shi yasa ka ji ana cewa shi annabi in baka san shi ba to kai ƙoƙari ka san shi. In ka ji wani mutum yana so ya taɓa takalmin annabi, tashi ka rabu da shi, gudu ka ƙyale shi, ya zame ya yi tuntuɓe. Wannan tun kakka yadda wannan abun ya ja ku tare.
In yi jakuto ka samu matsala. Shi sa ba a buƙatar duk wanda bai gama fahimtar manzon Allah ba yi magana ma akan annabi, ko irin ka faɗo wasu maganganu ina ganin annabi bai kai wannan ƙadarin ba. Kuma kamar inda na faɗa ɗazu, wace ibada za ka yi wa Allah ba annabi ya karɓe ta shi Allah ɗin? Babu. Inda ita kuma ni ma tambaya nake, ni ban san ta ba ibadas, amma inda ita wani ɗan rubuta takarda don a ƙaru ya ce a ga wata ibada da za a yi wa Allah ko da annabi ko ba annabi Allah zai karɓe ta. Inda ya ta a bani, kaga babu ita. Amma dai halitta Allah kaf in ba su za ka yi Allah ibada kuma zai karɓa. Amma wancan habibi ɗin masoyin Allah, Allah masoyinsa, sai Allah ya ɗauke sai ya sa shi a cikin ibada ya tsindima shi, don ka san ibadan ma da annabi za a tafi. In ba shi tafiyar ta samu tasgaro, ta lalace. Misali in jaddada, me mafi girma, mafi girma wanda muke yi kullum? Sallah ce. As-salatu imadiddin, man aqamaha faqad aqama ad-dina, wa man taraka faqad taraka din aw faqad hadama ad-din ala nafsihi. Sallah ita ce ginshikin addini. Wanda ya tsaye da sallah guda biyar, lokaci biyar da dokokinta, shi tsaye da sallah. Wanda ibar sallah to ya bar addini ko ya rusa addini amma a kan kansa. To sallan nan tun daga farkonta har ƙarshe na taɓa faɗa. Kaf sallah ba bayanin ta a Ƙur'ani. Bayan da Allah ya ce kai mun sallah raka'a ɗaya ba kai suka kan shi ba. A Ƙur'ani daga alifin zuwa sinin ka ce Allah ya ce ka tsaya haka, ka yi karatu, in ka gama ka yi ruku'i, ka ɗago, ka yi sujada, ka ɗago, ka zauna, ka yi tayya, babu. Inda ko ina fatawa tana jikin Annabi Muhammadu. Sai dai sallah ka kukkulla ta, ka kukkulla ta a Ƙur'ani. Sai dai ka kulla ta, in kulla ne ko ni zan kulla ma, duk da ni ba hafizi ba ne. Kukkulla ta dai za a yi. Da Allah ya tashi sadda ya aiko manzo Allah, duk duniya gabas yamma kudu arewa ba mai sallah raka'a biyu. Duk duniya kowa kafiri ne. Attaura an canja, Zabura an canja, Injila an canja, Sufi Ibrahim an gayyara su, ba aiki da su, da an sa Allah shirka a ciki. Annabi Muhammadu sannan ya bayyana a duniya, Allah ya ce yana so ya kafa masa sallah, kuma sallar ta cika duniya, ya manna wa Allah la ilaha illallah ta kama zukatan bayin Allah, kuma annabi izo imanna ta kuma ikafa ta. A shekara 23 fa manzan Allah ya musuluntar da duniya. Shekararsa 13 a Maka, 10 a Madina, shikenan. Waccan shekara 40 yana gwarzo, mai amana, mai gaskiya, mai alkawari, mafi sanin haƙƙin ɗan adam, ba sa cikin shekarun annabtar manzan Allah. 23 kawai. Kuma ka duba abin da annabi ya kafa. Ƙur'ani ya gama sauka, aka fidda haƙƙi na Allah, sallah, azumi, zakka, haji da dokokinsu a ciki. Aka zo aka dasa haƙƙin iyaye, aka dasa haƙƙin maƙotaka, haƙƙin ɗa akan iyayensa, haƙƙin iyaye akan ɗansa, haƙƙin rabon gado, rikicin aure, duk a wannan annabi ya yaƙi 77 a duniya sai da idasa la ilaha illallah. Ya gwagwarmaya, shi sa aka kiransa annabin malhama, shi na ke ce nabil malahimu ko annabin ɗauki ba daɗi. In yi tsaya haka, in ku dubu za ku taru ba ku sai ja da baya, baya ja da baya. Kuma in kun tuwa a guje bayansa baya haka, bai taɓa waiwaye ba. Ima haka ba shi ba ne. Waiwayen annabi haka, idansa wannan ikalli nan sai ya gano ma mil 100 a bayansa, amma ba dai waiwaye ma haka ba. Saboda shi daban aka keɓanci jikin Annabi Muhammad. Yasa ka ji na gaya ma wannan kalmar. Da annabi zo zai sallah ya haka, sabbai suka yi haka, su ga to ya za a yi ta, ya ce ga wata aba sallah. Ya yi, ya kuma yi, ya sake yi. Ya nabi Allah, wannan abun da kake muna so mu yi. Annabi ce in aka fara ba a dainawa. In ka fara ka daina kun bata da Allah. In ka fara ka daina ka zama kafiri, ma'ana butulu. A shi ne kafiri da Hausa ko? Ka butulce abu. Abu ya kirkire ka ce ba zan bi ka ba, na kin bi ka. To in ka daina sallah haka ce da Allah. Allah ka halice ni amma ba za a bi ka ba. Haka yi wa Allah kun yi bara a kai da shi. Annabi ce yaya? Suka ce ya Rasulullah zami. Ai tunda mun yadda da kai mun ga kana yin ta mu ma zami. Aka zo aka yi.
Sallan nan guda biyar ce, amma bi aka sauko da annabi saboda annaba biyar aka bai sallah. Annabi Adam aka bashi asuba, duk duniya shi fara ta cikin annaba, shine farkon annabin da ya fara nuna ta. Ɗansa an gane ai Annabi Dawuda ɗan Aisha aka bashi azahar, Annabi Suleiman aka bashi la'asar, Annabi Yaquba ɗan Annabi Ishaqa jikan Annabi Ibrahim aka bashi magariba, Annabi Yunus ɗan mata shi fara sallar isha'i a duniya gaba ɗaya. Allah ya tattara su ibe Annabi Muhammad ya ce gashi kai kaɗai za mu biya lokatai biyar na annaba biyar kai za mu biyawa. Kuma sannan hikimar da Allah ya su bibi suke ma a zamanin Annabi Dawuda da ike a zuhur bize, in ya raka a biyu da azur sai gobe za a yi wata, ba a ɗaya guda biyar ba a'a. A zamanin Annabi Suleiman in ya la'asar biyu sai gobe. A zamanin Annabi Yaqubu aka yi magariba sai gobe. A zamanin Yunus dan mata aka insha sai gobe. Sai Allah ya ce to Jibrilu, wannan sallar guda biyar ta annaba biyar za mu bi Annabi Muhammadu, kuma in bi al'ummarsa, ya zama in sun yi sallar asuba zan gafarta musu wani irin laifi da za su aikata da na kuskure har izuwa sallar azuhur ba zan kama su da laifi ba. Daga sallar azuhur zuwa la'asar ba su da laifi a gona. Duk sanda suka alwala sun zubar da zunubin, da sun zo gabana sun sujada zan ce a ɗauko laifin a zubar da shi, a zubar da laifin. Su zo fada ta gani ga su sun mun sujada. Haka daga la'asar zuwa magariba ba su da laifi, da magariba har zuwa sallah insha'i ba laifi, daga sallar insha zuwa asuba ba laifi. Haka za mu yi ta yi kullum a cikin tsarki muke na sallah. Sai Allah ce an bai Annabi Muhammad ita, kuma an bai al'ummarsa, ba shi kaɗai zai biyar ɗin ba, su ma al'umma an ba su biyar. Mu girmama ma Allah yi. Sai ga raka'a biyu tana nema ta gagare ka, musamman matasa. Sai a kiran sallah mutu ya fakare yana zaune. A'a, da ka ji an ce hayya alal sala, ku togun sallah, hayya alal fala, ku togun tsira, ko me kake bar shi? Ko karatun Qur'ani ne, tsaye da karatun Qur'ani. Dan wa rubbama yaqra'una al-Qur'an fal Qur'ana yal'anahum. Da yawa suna karanta Qur'ani yana tsine musu a lokacin sallah. Shi sa da kaji an kira shi zo da sallah, shi Qur'ani aje je ka ɗau buta ka je ka yi sallah. Shine kun shirya da Allah kuma ka yarda da Allah shine ya halicce ka. To yan wa kamar inda na faɗa, in ka duba za ka sahabbai da zai kallaci manzo Allah ya wannan sallah, aka zo aka dasa ta a gaba. Annabi zo ya Isra'i ya dawo aka cika sallah, sai da izo Madina aka cika sallah daidai, amma ina maka raka'a biyu nan ake dan da yana maka hatta hakam da suka rinka sauka ba hukunci da su. Sadda manzo Allah yana maka ba taɓa azumin Ramadan ba, ga ayar amma ba za ta azumtu ba, ba zai ba. Aka ba azumin sai da aka yi hijira. Ana cikin Maka wani yana da mata 10, ga ayar ta sauka ta ki aiki. Fanki ma qabal kum min nisa'i mathana wa thulatha wa ruba, fa in kuntum alla ta'dulu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Ga ayar ta zo amma kana da mata 10, wani ina da 6, wani yana da 7, wani yana da 5, sai da aka dawo Madina. Ga aya ta sauka ta ji, amma cikin Ka'aba gumaka ne, ba ya sa ajiya ya wannan dawa kuma saboda kafirai sun sa doka su ma. Duk dai abubuwan da ka sani gashi za yi, ba za a yi ba. Saboda me? Saboda dokar kafirai. Sai da aka dawo fa a shekara 10 duk annabi ya wannan aikin kaf da ka ji na gaya maka. To sannan ita kanta sallah da ka ji na ce ba ita a Ƙur'ani, nizami ne babu a ciki, sai dai na susuwa haka misali. Ba Allah ya ce wa qimu salata ko? Ya da sallah iyanan. To haka za ka yi ta gani. Duk Ƙur'ani ba suratu salat babu, amma akwai suratu Muhammadu a cikin Ƙur'ani. Saboda me? Saboda sai aka barta a kaga dai girma irin na sallah. Kullum sai kai wa Allah faɗuwa biyar a gabansa. Amma sai Allah ya kisa dokokin da sai aka barta a jikin Annabi Muhammadu.